Ta hobi mahaɗin rayuwata, rayuwata mahaɗin rayuwata. Kowane ɗan adam da ƙaddarar da take biyarsa, mai zafi ko ƙalilan, a nesa ko a kusa. Wani za ya daure, wani zai kasa jure tasa. Sanadin soyayya ka zama kamar majanuni. Mahaɗin rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata.
Ya zama dole ki rabu da shi. Idan ko ba haka ba, ko kina so ko ba kya so, wawiya sha sha sha. Ke kin isa in sa rigar saƙi ki sa?
Ai sai wanda ya isa yake saka rigar saƙi. Sanin kanki ne anti, ni ba matsoraciya ba ce. Kin fi kowa sanin haka, ni ba matsoraciya ba ce tun ina ƙaramata. To wai ma, ta ya za a yi ki raba ni da abin da nake so? Bancin kin san shi ne mahaɗin rayuwata.
Mahaɗin rayuwanki?
Eh, mahaɗin rayuwata.
To wallahi, ko kina so ko ba kya so ki rabu da shi kuma ki bar gidan nan a yau in shigo. Idan ko ba haka ba wallahi, wallahi.
Rafi'at! Kin san abin da ke faɗi kuwa?
Na sani. Na ce idan har bata rabu da kai ba wallahi sai na ga bayanta.
Ban yi mamakin maganganun da kika faɗi ba, domin duk mutum mai hankali da tunani ba zai irin furucin da kika yi ba.
Kana jin abin da take faɗi kuwa?
Kin ga Rafi'at. Da Allah an ba abin nan a hankali har Allah ya kawo mana mafita.
Babu wata mafita Rafit, ta rabu da kai yanzu yanzu nan ta fita daga gidan nan in dawo shine mafita kawai.
Wallahi, tallahi duk duniyan nan ban ga wanda ya isa ya fitar da ni daga gidana ba.
Haka kika ce?
Haka na ce.
Haka kika ce?
Haka na ce.
Haka kika ce?
Haka na ce.
Mahaɗin rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata ya zane.
Dole in kuka. Ta yaya za a yi ina ji ina gani iyayena suna
Na san ba za ka ji daɗin abin da ya faru. Amma ni ne shaida. Na san cewa kana ƙaunar matarka. Kuma haka kazalika tana ƙaunar ka.
Ta yaya zan gane cewa tana so na?
Ba za ka fahimci haka ba. Amma na san wata rana za ka fahimci abin da nake nufi.
Mai zafi ko ƙalilan, a nesa ko a kusa. Wani za ya daure, wani zai kasa jure tasa. Sanadin soyayya ka zama kamar majanuni.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A jikin nata?
Ta samu sauƙi, ta ma samu bacci.
Insha Allah. So shi. Ce miji tana son ganin shi a ofis.
Aiki sosai.
Mutum da gidansa. Da gidansa. Haba dan Allah dan Annabi. Haba. Haba dan Allah. Ke wallahi kin fiye naci. Sata ke so na yi?
Amma dai haƙƙinka ne ka bani abinci.
Na fi ki sanin haka. Ai sai da na faɗa miki ki bari in fita waje. Saboda in na nemo ke zan kawa.
Shikenan, Allah ya dawo da kai lafiya.
Haka ya kamata ki ce. Amma dan Allah mutum da gidansa ka dawo baka huta ba kuma ka fita waje ma ba za a bari ka huta ba.
Malam kenan wannan babin da kake kira ma kanka, Allah ya kyauta.
Albishirin ku 'yan kasuwa masu neman dandali fuskar jama'a domin gudanar da kasuwanci cikin aminci. Gare ku Ayman Plaza domin ci gaban kasuwancinku. Ayman Plaza ta yi duba zuwa zamani, don haka ta yi muku gini irin na zamani da ban ɗaki a kowane shago. Ga parking space da security na awa 24 a dukkan kwanakin mako. Kula da hakan zai ba ku daman yin kasuwanci cikin kwanciyar hankali domin ci gaban kasuwancinku. Kar ku bari a barku a baya. Samu naka a AFH Doka Jos Road by Lagos Street ko a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 07060819494 ko kuma 08162139835 ko kuma 08057599786. Ayman Plaza, ɗaya tamkar da dubu.
Sakamakon binciken da muka yi, matarka tana buƙatar jini, kuma group O negative. Lallai a gaggauta neman sa daga nan zuwa awa 24, ma'ana kwana ɗaya. Dan idan ba a samo shi ba akwai matsala, za ta iya rasa ranta a kowane irin lokaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, ba wata hanyar da za mu bi don ganin cewa an magance wannan matsalar sai wannan?
Babu yadda za a yi. Mun tura har ma'ajiyar jini ba a samu ba. Inda mun samu, mu kanmu mun fi kusan mu ƙara mata ta samu lafiya. Amma tun da ba a samu ba, ku gaggauta zuwa nemo wanda za a samu jinin nan a jikinsa. Idan ba a samu ba akwai matsala. Daga nan zuwa awa 24 kamar yadda na gaya muku, ma'ana kwana ɗaya, in dai ba a samu ba za ta iya rasa ranta.
Kowane ɗan adam da ƙaddarar da take biyarsa, mai zafi ko ƙalilan, a nesa ko a kusa, wani za ya daure, wani zai kasa jure tasa. Sanadin soyayya ka zama kamar majanuni. Mahaɗin rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, ya zanayi rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, hobi. Mahaɗin rayuwata, rayuwata, mahaɗin rayuwata. Kowane ɗan adam da ƙaddarar da take biyarsa, mai zafi ko ƙalilan, a nesa ko a kusa.
Haba mijina. Ban saba ganin ka a irin wannan yanayin ba, saboda ba halinka ba ne.
A tunanina ko da wata damuwa ne ya same ka, da zaran ka tunkaro gidan nan ya kamata a ce ka manta da shi. Domin ganin ka a cikin damuwa ba ƙaramin tashin hankali ba ne a wurina. Dan Allah ka bari, domin bana so.
Dole ne na shiga cikin damuwa domin na rasa wani ɓangare na cikin jikina.
Subhanallahi, me kenan?
A duk lokacin da na kalli kudu na kalli arewa, na tana Rafiq yana cikin damuwa, hankali na tashi yake. Zuciyata ta farfasa take yi ta yadda zan kasa sukuni har sai na ga ya fita daga cikin wannan damuwar.
Me ya same shi?
Rafiq yana cikin wata damuwa wadda ban san ranar da za ta gushe ba. Wannan abin shi ke tayar min da hankali idan na tuno.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yana ina?
Yana gida.
Rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata ya zanayi. Rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata hobi. Mahaɗin rayuwata, rayuwata mahaɗin rayuwata. Oh, kowane ɗan adam
Fadila! Fadila!
Har yanzu mijin matan nan bai dawo ba?
Bai dawo ba, amma ɗazu wata mata ta zo ta duba ta.
To, wace ce?
Eh to, gaskiya ban san ta ba. Amma da ta zo ta duba yanayi na jikinta, gaskiya ta fita cikin damuwa.
Allah sarki. Ina tunanin ko mahaifiyarta ce.
Eh to, zai iya kasancewa haka.
So, da Allah ki tsaya ki kula da ita. Zan koma ofis.
Okay, sir.
Ko da kin ga tana amai ko wani yanayin da baki gane mashi ba, sai ki gaggawa ki zo ki sanar da ni. Saboda jinin ta ya riga ya kasu sosai. Tana buƙatar jini sosai. So da Allah ki kula da ita.
Masha Allah. Allah abin godiya. Wato annabi yayi gaskiya. Allah na gode maka da ka bani mace ta gari. Allah kai ne abin godiya. Allah kuma ya miki albarka.
Amin. Ni ma ina ƙare ma Ubangiji na godiya da ya bani kai a matsayin miji. Kuma insha Allahu zan ci gaba da yi maka biyayya kamar yadda na yi alƙawari har ƙarshen rayuwata.
Ki daina kuka Fadila. Kukanki na tayar min da damuwar da ke ruruwa a cikin zuciyata. Don Allah ki daina kuka. Farin ciki na. Ba na son in ga hawaye yana zuba daga idonki.
Dole ne in taya ka bakin ciki mijina. Rayuwata tana cikin hatsari. Na sani idan har bakin ciki ya maka yawa a zuciya, ka kasa karɓan azabar da take maka, to tabbas ba zan ƙara ganin ka ba. Domin likita ya riga da ya gaya min cewa hawan jininka ya riga da ya yi yawa.
Na sani farin ciki na, amma ya zama min dole ne, babu yadda na iya.
Haka ne, bai zame maka dole ba, domin ni na san ka. Ta yaya kake tunanin in ka tafi Ya rayuwata za ta kasance?
Mahaɗin rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, ya zanayi rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, hobi.
Basam,
Mahaɗin rayuwa, rayuwata, mahaɗin rayuwata.
Rafid. Rafid. Rafid.
Kowane ɗan adam da ƙaddarar da take biyarsa, mai zafi ko ƙalilan, a nesa ko a kusa, wani za ya daure, wani zai kasa jure tasa.
Rafid. Rafid.
Sanadin soyayya ka zama kamar majanuni.
Introducing Ayman Plaza, the latest addition to the vibrant cityscape and your prime destination for retail or commercial spaces. Are you an entrepreneur seeking a thriving location for your business? Look no further. Ayman Plaza is here to elevate your ambition and redefine success. Ayman Plaza understands the needs of modern businesses. Our state-of-art facilities and amenities are designed to support your operations, from ample parking spaces, restroom in every shop, 24/7 security and maintenance services. We have taken care of all details so that you can focus on what matters the most, your success. The time is now to secure your place in the spotlight at AF8 Doka, Jos Road by Lagos Street, Kaduna, or contact us on 070-6081-9494 or 081-6213-9835 or 080-5759-9786 to rent your ideal space at Ayman Plaza.
Mahaɗin rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, ya zanayi rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, hobi. Mahaɗin rayuwata, rayuwata, mahaɗin rayuwata. Kowane ɗan adam da ƙaddarar da take biyarsa, mai zafi ko ƙalilan, a nesa ko a kusa, wani za ya daure, wani zai kasa jure tasa. Sanadin soyayya ka zama kamar majanuni.